Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Bazawara don ci gaba da kallon shirin Bazawara duk ranar Juma'a ƙarfe 8:30 na dare.
Wata bazawara santa zuciya shi ta tsira. Wata bazawara in ta guje ne akwai kura. Kanta na yi nadama, kuskuren ya zan gyara.
Kai, wani da Allah, me laifina? Me na musu? Jina nake yi gaba ɗaya mutanen duniyar nan tamkar ni aka fi tsana. Me to laifina? Ko duk saboda ina bazawara? Ga wasu matan nan wanda ba su yi aure ba, ba irin abubuwan da ba sa yi, su ba a ganin nasu. Ba na shaye-shaye, ba na aikata zina, amma duka wa'innan abubuwan da na lissafa miki ɗauka na ake yi da su, ana jifa na da mugayen kalamai. Kai, wannan ƙaddarar tawa ce.
Ƙawata, kin san haka wasu mazan suke. Ba su da wani abu sai cin mutuncin mata. Suna mantawa da cewa suna da ƙanne mata da yayye mata. Ba sa tunanin hakan zai iya faruwa akan ƙannensu ko yayyensu.
Cin kaina nake yi, tamkar na kashe kaina.
Subhanallahi.
Kai malam, ina za ka je?
Ya da tambaya ina zan je? Na zo aiki ne.
Baka san cewa nan masana'anta ba ne?
Kuma na zo?
Wai ma yaushe ka fara aiki a nan? Ni ba san ka ba.
Wanda za ki ce kenan. Ina ofisin manaja yake?
In ka miƙe sai ka bi nan wuta.
A shigo mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wuni?
A barka ne.
Na gaji.
Amin.
Ya aiki?
Allah.
Kawa.
Dama na so ka zo mu ɗan yi magana ne kafin nan mu pushing forward magana ya kamata a yi.
Okay, sir.
So, ni na ɗauke ka ne ba saboda wannan shashashan abokin naka ba.
Da ana wannan irin kallo ne.
A kake da kawai.
So, ba saboda wannan abokin naka ba kuma yanzu I really need wanda za su yi replacing ɗin wasu wurare da yawa. Saboda mun ɗan sami issues here and then.
Yanzu ina so dai ka sa mind ɗinka akan cewa za ka yi aiki bilaƙi da gaskiya, kuma sannan kuma za ka yi aiki tsakaninka da Allah. Duk inda kaga za a samu lapses, ba wai za ka bari ba ne saboda ɗan uwanka ya kawo ya gaza ta wani guri. Muna taimakon juna ne hagu da dama. Ka gane? So idan wani na da lapses, za ka je ka taimake shi ka rufe gurin, shi ma wannan ya ga naka, shi ma zai rufe maka.
Okay, sir.
So Allah ya sa mu dace, kuma ina fata ka zo da zumman za ka yi aikin bilaƙi yadda ya kamata.
Insha Allah, sir.
So ka je reception, zan kira, za a zo a same ka. Za nuna maka abin da za ka fara yi.
Okay, sir. Okay, to na gode, sir. Na gode.
Yawa.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Thank you.
Kai. Zo ka sa hannu.
Ni ne kina ɗaga mun murya haka?
Kai awa da ba zan ɗaga maka.
Ginze. Na kafta, me kika ce?
Da Allah ka sa hannu.
Ni wani yana ciwon ciki. Ba zan iya rubutuwa. Oi, a wani dangwala.
Ban da mashayi ma irin ka. Ka taɓa gani inda ƙwaƙwalwa ya ciwon ciki?
To, wannan damuwan ki ne lalla.
Ni dai gashin sa hannu.
Ginze. Bari in sha zoɓo.
A lattin ma da ka yi gaddama za ka mun?
A kafta.
Da Allah ka sa hannu.
Shafa mun sai in dangwala.
Ba zan shafa ba. Malam, a nan za ka sa hannu.
Wannan baran sa.
To ka kai kai da oga.
Khadija, ina kika fito? Daga ina kike? Na ce daga ina kike? Gidan uban wa kika je? Ba za ki magana ba? Ko kin tafi yawon iskancin ki?
Yaya, me ya faru ne? Naga cewa ba yau na saba fita a cikin gidan nan ba. Kuma
Dakata! Ya isa. Bari ki jin gaya miki. Yawon iskanci? A cikin gidana? Ba zan lamunta ba, kuma ba zan ɗauka ba.
Yaya, yawon iskanci ka ce yaya? Bai kamata a ce ka min wannan zargin ba. Me laifina? Don saboda na zama bazawara sai in zama abin tsangwama a cikin al'umma. Kai fa yayana ne na jini. Ban taɓa tunanin za ka min haka ba. Ka iya zargi na.
Dakata ki ji, Khadija. Ba ma zargi ba. Zan iya koranki a gidan nan. Saboda ba zan lamunta ba, ba kuma zan ɗauka ba. A unguwan nan ki zuban min da mutunci. Ina da mutunci a idon mutane. Ba zai yiwu in yadda ki zuban min da mutunci ba. Wannan shine abin da na gaya miki. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Ta ina da wani shawara.
Ina jin.
Me zai hana ki auren nan? Ko za ki huta da irin maganganun da mutane suke yi? Don a ganina shine kwanciyar hankalinki.
Nana kenan. Shin kina tunanin ba ni son in aure ne? Ko ko ina jin daɗin zaman da nake yi a haka? Ko kaɗan. Ni kaina in na samu mijin auren nan, zan yi, amma ban san ta yaya ba. Ban san ta ina zan nemo shi ba. Shin a kasuwa ake sayar da shi? Ko ko gidan rediyo zan je? Kin ga ko ban san inda zan nemo shi ba. Na ji abin da ake ji a gidan aure. Ba zan taɓa so in faɗa makomar jiya ba. Ina son aure, amma ina son wanda za mu rayu mu mutunta junanmu, amma ba a matsayin baiwa ba.
Na yarda da magananki, amma ba kowa zai fahimce ki ba. Dole sai kin ƙara haƙuri.
Nana kenan, haƙuri nake ta yi, amma na kasa gane haƙurin inda zai kai. Ko ko sai na mutu ne?
Kar ki damu ƙawata. Ƙara haƙuri kawai zaki, haka rayuwa take.